Inda muka yi magana akan cewar ya kamata mahukunta, ma'ana gwamnati, su shigo ciki, su saka hannu, a haɗa kuma ƙarfi da ƙarfe da jami'an tsaro na farin kaya da jami'an 'yan sanda da kuma 'yan civil defense da 'yan vigilante, wanda har nake cewa wani ɓangare a ce an yi rukuni na 'yan vigilante, wanda su ma ne magana a cikinsu da 'yan sanda waɗanda suke na sarauniya, wato constabulary ke, wanda idan aka haɗa ƙarfi da ƙarfe za a samu tsaro a kowane yanki lokacin da aka yi wannan kwamiti mai ƙarfi, kuma waɗanda za su zama 'yan kwamitin nan su zama mutane ne waɗanda suke sahihan mutane, waɗanda a yankunan da suke zaune dukkaninsu ana kallonsu a mutanen kirki, kuma mutanen da suke da kamala, mutane ne kuma masu gaskiya.
Na'am. To, Malam Abdulhadi, ga waɗanda suka kama mu a daidai wannan lokaci, za su iya garzayawa dandalin sada zumunta da muhawara kenan na Facebook kan Arewa Radio 93, inda za su iya kallon mu ko kuma saurare mu kai tsaye, ko kuma suna da za su tofa albarkacin bakin su a cikin shirin, za su iya ajiye saƙonsu na karta kwana a cikin wannan adireshi namu, ko kuma su turo da saƙonsu na Arewa Radio a kan dandalin sada zumunta kenan da muhawara na WhatsApp akan 09087126715, ko kuma ka sauke manhajar Arewa Radio a kan wayoyinku na salula, wato Play Store ko kuma Apple Store, akan Arewa Radio 93, inda za ka saurare mu a duk inda kake a faɗin duniya, ko kuma ka garzaya dandalin, ko kuma ka garzaya adireshin na www.arewaradio.com, inda za ka saurare mu kuma ka kalle mu, ka kalli a labaruka kenan da muke wallafawa a wannan shafi na.
To, malami, to idan aka yi hakan, ina ganin za a iya samun sauƙi, wanda kuma abubuwan za su iya zama komai a cikin tsari yake. Duk mutumin da ya zo unguwa za a iya cewa wane ne, da an zo kawai za a ɗauki littafi a duba a ce eh, wane ne, yau shekararsa nawa da zuwa? A bai fi wata 3 ba, sai a duba rijistar da bata fi wata 3 ba, wanda abubuwa ne za su iya zuwa da sauƙi, wanda kuma za su kawo mana ƙarancin aikata waɗannan miyagun laifuka da ke faruwa waɗanda suke marasa daɗi. Kamar yadda muka yi magana, akwai waɗanda za ka ga, Malam Aminu, mata ne kan zo su kama gidaje ba tare da su matan aure ba ne, kuma su su kaɗai suka zo, kuma akan ba su gurabe na zama su kama gida, kuma ana kallo bakin maza na iya zuwa gidan su shiga su awoyi da ita, kuma an san ba ta da miji. Wanda a irin waɗannan abubuwa na asha da kaico sun sha faruwa. Waɗansu za ka ga ɓata gari ne, waɗansu su ɓarayi ne, waɗansu su 'yan fashi ne suke zuwa kuma gurinta. Lokacin da suke kula da ma'amalar mutanen unguwar, waye wanda yake da rufin asiri, waye wanda yake da kuɗin da za mu iya zuwa mu masa kaza, ita ana ganin ta a unguwa take, wanda kuma babu wanda ya san daga inda take. Lokacin da wani abu na asha ya faru, idan ta kwashe kayanta cikin dare ta tafiya ta, ba wanda ya isa ya ce ga inda za a je a nemo ta, wanda wannan sakaci ne.
Ba wani a
Babu wani nata, babu. Sannan kuma babu wani dalili da zai sa a ce wai mutum ya zo ya zauna, mace ta zo a bata gida ta zauna, ita ba miji ne da ita ba, kuma ba tare da wani ya zo shine wanda ya tsaya mata, wanda yake sahihin mutum ne a unguwar ba. Wanda wayannan abubuwan suka faru, lokacin da za ta kwashe kayanta ta tafiyar ta, sai dai a zo a dinga labari ina wancan, a ce ita ma cikin dare ta tashi ta tafi. Wanda wayannan abubuwan sun sha faruwa, kuma wanda wannan abubuwan da suke faruwa, Malam Aminu, abubuwa ne waɗanda suke mana illa ta fuskoki da dama. Lokacin da mace ta zo ta kama gida ita kaɗai, take zaune ba ta da miji, idan ta saki fuska ta so ta ɓata yaran unguwar, za ta riƙa bari 'yan matan unguwar da matan auren unguwar suna shiga gidan, wanda kuma ba a san me ɗabi'unta ba. A lokacin da suke shigan nan, suna ganin ta a cikin wadata, komai mai kyau, ko duk abin da take so tana iya yi. A nan za su, idan aka samu masu raunin tunani a cikin matan auren, akwai waɗanda za su dinga ganin cewar ita ba ta da miji ma, amma gashi bata nemi komai ta rasa ba. Kaga zuciyarsa za ta fara rawa. To daga nan kuma wani abu Yawwa, in wani abu ya faru da ita, sai ta riƙa ganin ai idan ma mijinta ya sake ta, za ta iya rayuwa kamar wannan matar, wataƙila ma ta fi matar kyau, ko ta fi ta wani abu da take ganin cewar zai ja hankalin namiji ya zo gurinta.
Komai tana samu.
Idan wani abu ya faru, sai ta riƙa ganin ya sake ta ma za ta iya rayuwarta ita kaɗai. Wanda waɗannan abubuwan illoli ne. Idan su kuma 'yan mata ne suke zuwa, idan lalacewa ta kai lalacewa, za ta riƙa ƙoƙarin ta riƙa haɗa waɗannan yaran 'yan mata da suke zuwa gidanta a tare da mazan da suke zuwa gidanta, wanda ita tana tsakiya, ita kuma sai ta fi mai kora shafawa, saboda daga haka mutane kafin su farga za a saka 'ya'yansu a cikin halin da Mutane ba su taɓa tunani ba. Kullum mutum zai dinga ganin ai yarsa kullum tana gida, ba ta zuwa ko ina, in ba ta gida tana makota. To a makotan za a yi maka aika aikar da a unguwar da ta tafi ma ba za a iya yin sa ba. Saboda waɗannan abubuwan, akwai mutanen da suke masu gurɓataccen hali. Su waɗannan matan, wasu daga cikinsu masu zuwa su kama gidajen nan su zauna su su kaɗai, akwai waɗanda idan da tambayar su za a yi aji meye dalilin zuwanki, daga ina kike, aka kika baro, wallahi in dai za ta faɗi gaskiya, wallahi ba wanda zai bata ta zauna a unguwar, ko da gidanta ne sai dai ta ba ta da wata sana'a.
Kuma ba sana'a take ba, ba wani abu take ba, wata abu da ta.
Gari ya waye, yamma ta yi, ta yi wanka, ta fesa turare, ta shafe kafarta da mai, ta ɗauki mayafinta ta tafi, ba a san ina ta tafi ba. Dare ya yi, wani ya kawo ta a mota, sun zo sun yi awa 4, awa 3 a mota, daga ƙarshe kuma sun shiga cikin gida sun zauna. Wanda wa'annan abubuwan suna haifar mana da miyagun ɗabi'u fa a cikin al'ummar mu. Waɗannan abubuwan ba fa al'adar mu bace, ba al'adar mu bace. Lokacin da yaran mu 'yan mata suka kai munzali suke shiga irin waɗannan gidajen, akwai illoli da dama da kan faru. Waɗansu kuma zaka ga mata ne waɗanda suke neman mata 'yan uwansu, wanda wannan masifar ita ce ta zo. Kaga mace tana bibiyar 'yar uwarta mace, ta nema ta hidima sama da yadda namiji yake iya wa mace hidima. Waɗannan abubuwan abubuwa ne da suke faruwa tun ana ɓoye su ma, har ma su waɗanda suka ƙeƙashe zuciyarsu sun ma daina jin kunya. Malam Aminu, kai tsaye suke yin abubuwan su kai tsaye. A nemi nambar wayar mace a kira ta, ta riƙa janta da hira har ta nemi su saba, ta riƙa tura mata kuɗi, ta riƙa gaya mata ko me kike so zan iya miki. Wannan wace irin lalacewar tarbiyya ce? Wace irin lalacewar tarbiyya ce? Dabbobi ma ba sa bin yan uwansu. Amma waɗannan musifu da muke kallon su tun muna jin su a labari suke matsowa jikinmu. Ya kamata fa mahukuntanmu da mu kuma al'umma mu tashi mu zage damtse mu kori waɗannan miyagun ɗabi'u da suka shigo mana. Waɗannan abubuwan da ke faruwa abubuwa ne waɗanda suke da sarƙaƙiya mai yawa. Malam Aminu, daga irin cikin inda matan nan kan zo su kama gidaje waɗansunsu a nan garin aka samu mace ta zo daga Zamfara ta kama gida, ta kira saurayi, yaro matashi mai harkar waya, ya kai mata waya, sun haɗa baki da wayansu an yi kidnapping ɗinsa an tafi da shi wani waje. A nan garin aka yi wannan abin. Wani irin sakaci ne irin wannan, har mutum ya zo daga wani gari ba shi da dangin iya babu na baba a Kano, kawai ya zo ya kama gidan haya, mace ta kama gidan haya, kuma a dinga barinta tana gayyato maza suna zuwa gidanta. Me alaƙar su da ita?
Kuma Malam Abdullahi, ni abin da nake gani, wannan abu ne ba wai abu ne da za a dora gwamnati a ce sai gwamnati ce za ta yi wannan abin ba.
Ai dama laifin al'umma ne.
Ka san mu al'adar mu a kullun cewa ake ayi duk abin da ya taho gwamnati ce za ta yi, gwamnati ce za ta yi, hatta gidanka share kwata kamar sai ka zauna ka ce gwamnati ce za ta yi.
To ai gwamnati sai ta sani take iya yi.
To Ku ya kamata a ce al'umma, mutanen unguwa da mutanen gari da ɗaiɗaiku da shugabanni, akwai su a abinan shugabanni na gargajiya, masu unguwanni daga ta yi a tunda ba zan iya mantawa ba, akwai lokacin da mun yi hira da wani mai gari, yake cewa su kawai yanzu abin doka ce suke nema da ita majalisa ta zartar da cewa na cewa dole duk wanda zai kama gidan haya ko kuma abin nan sai ya yi rijista, duk da dai ana bin wannan din.
To waye zai gaya mata?
To amma ya ce su har yanzu din da ba doka ba ce ta ba da wannan ba, suna so a mayar da ita ta zama doka. In ta zama doka, to kaga suna da ƙarfin da za su ci gaba da duk abin da ya dace. Duk da dai wasu suna yin ƙoƙarin, amma dai har yanzu dai gaskiya akan samu irin waɗannan sakaci na wasu masu unguwannin da za ga an zo an kama gida bai ma sani ba, ko kuma an gaya mai ya sanin ma wataƙila wasu saboda ɗan abin da ake bayarwa da me ba a yi wani ƙwaƙwaran bincike a kai ba. Ba wai ma kawai a zo a gaya maka a ce ai an kama gida ba, ya kamata sai ma an yi bincike wane ne shi ɗin, daga ina yake, me ya zo yi, su wane ne yan uwansa, daga ina ya taho. Amma da halin da za a kirawo can inda ya baro din, a kirawo su a waya, a tuntuɓi su me ya baro da shi daga garin.
Ai dama A makon da ya gabata abin da na ba da shawara, inda ka baro din ma sai ka ba da lambar wanda za a kira.
Za a kirawo a can din ma ba.
Can din ma a nemi waye kai, me ya baro da kai. Mutane nawa ne suka tafka ta'asa daga inda suke suka taso wani guri, kuma in suka zo ci gaba za su yi da irin ta anan, kuma su riƙa gayyato abokan ta'asarsu suna sake zuwa nan din suna ci gaba da zama.
Daga can suka taso suka taho nan.
A maganar da kake ta masu unguwanni daga tai da sauransu, wani abu ne wanda yake abin da ya kamata ita su mahukunta su yi, alawus ɗin da ake basu, ko in ce albashin da ake basu, shine abin da yake faruwa yayi musu kaɗan. Lokacin da kamar yadda ka faɗa cewar wasu aka ɗan abin da za a bayar, to ɗan abin da za a bayar ɗin yana haifar da matsalar da take faruwa. Lokaci akwai waɗanda za su zo ɓata gari ne, za su zo su kama guri.
Lokacin da suka zo kamawa, aka ce ga gidan mai gari ko mai unguwa, za su je su gaisa. Ka san shi mugu ba shi da kama, kuma in ya zo zai iya yi maka abin da za ka ɗauke shi a mutum ya shiga jikinka. Zai kuma zo ya dinga kyautatawa, ya dinga ganin, zai dinga nuna shi kamar ma ya zo da niyyar ma a kyautata rayuwar unguwar. Har za ka ga ana bada misali, shi fa wannan haya yake amma yana da ƙoƙari. To akwai wasu daga cikinsu abubuwan da suke aiwatarwa abubuwa ne marasa daɗi, wanda Malam Aminu, akwai wanda zaka ga haya yake yi, amma irin shagalin da yake yi, yana da kuɗin da ya fi na wannan gidan da yake ciki, kuma zai iya sayansa ba tare da ya ji komai ba. To amma abin da zai hana shi sayan gidan, saboda shi ya riga ya san a cikin ɗabi'unsa da abubuwan da yake aikatawa, a koda wani lokaci ko gidansa ne za a iya cewa sai ya tashi. To su ba su damu da su sai gidan ba, saboda su dama sun san ba zaman Allah da Annabi suke da al'umma ba. Wanda waɗannan abubuwan abubuwa ne na matsaloli da kan kawo matsala. Akwai waɗanda zaka ga maza ne suke zuwa ya kama gidan, matar da ya zo da ita ma ba matarsa ba ce, ba aure aka ɗaura ba, ɗauko ta ya kawai suka taho. Wanda shekarar da ta wuce ko cikin shekarar nan a farko an yi irin wannan kes ɗin, ya ɗauko yarinyar ba matarsa ba ce, suke zaune Kwarai da gaske, a nan Tudun Wada Ɗan Kadai an yi wannan labarin a kafafen yaɗa labarai a jihar Kano.
a cikin gidan.
Ya ɗauko ta daga Zamfara suka taho, ba matarsa ba ce, ya zo ya zauna da ita. Wanda su kuma wayannan matsalolin da suke bayarwa, yaran mu matasa su suke ɗauka, suke canja musu tunani, suke ɗora su akan gurɓatacciyar hanya, su koya musu saƙa a mugun zare. Wanda a nan ba daɗewa a kafafen yada labarai akwai abubuwan da suka faru, wanda wani ne ya zo ya gayyaci waɗansu zuwa ya unguwar, shi ma ya zauna, ashe ɓarawo ne, ya gayyaci waɗansu daga nan garin suka tafi Daura za su je su yi sata ta wasu wani babur ne ko menene, suka je, 'yan sanda Allah ya ba su sa'a suka kama su. Da aka tambayi ɗan, shi daga nan Kano ma ya musu waya ya ce su tafi. A zaman da ya a nan har ya haɗa ga group ɗinsa, ya koya musu komai, yake iya gayyata su gari gari su je su zauna. Wanda ya kamata mutane su kula, su shugabanni, abin da ya danganci masu unguwanni da dagatai, abubuwa ne wanda ya yi musu yawa. Dagaci lokacin da yake a yankinsa, za ka ga unguwarsa ta kai kilomita 10 ko 8 ko 7. Akwai waɗanda kuma suna da shekaru masu yawa, ba su da ƙarfin jikin da za su iya kewaye ko ina lokaci guda. Amma me gudunmawar da al'ummar za su bayar na yankin? Duk abin da ya faru ya kamata su sanar. To amma kuma inda matsalar take faruwa ita kuma, Malam Aminu, lokacin da kaga wani ɓata gari ya zo, idan ka ce ai wane kaza kaza, ina ganin ayi kaza, daga cikin wanda kake gaya wa din, shi kuma shi zai zagaye, idan wancan din yana yin wani abu zai ce ai wane ma zuwa ya ce kaza. Wanda wannan rishin sanin kai ne. Komai kirkinka, komai rishin kirkinka, ya kamata lokacin da ka zo unguwa a kula da kai, me ɗabi'unka, mecece sana'arka, ina kake zuwa, ina kake dawowa, sannan su waye waɗanda suke zuwa gurinka. Ko 'ya'ya ka zo da su, da matarka da 'ya'yanka, ya kamata su mutanen unguwar, idan tunaninsu mai faɗi ne, a zuba wa 'ya'yanka ido da waɗanne ɗabi'u suka zo, don ba a san daga ina suke ba, sannan ko ba a san halayensu ba. To waɗannan abubuwa su ke faruwa, sai a zo a yi zaman 'yan marina, kowa ya kalli inda yake so. Unguwannin sai suka zama babu control. Wani ma sai ya zo ka fi sati 2 kana ganin sa a unguwa, ba gidansu ko ɗaya, gararan basa kawai yake a unguwar, amma babu wanda yake iya tuhumarsa ya tare shi ya ce masa daga ina kake. Wanda wannan abubuwan suna faruwa, abubuwa ne waɗanda suke da matsala. Ko da yake waɗannan abubuwan ba iya unguwanni ne kawai suke faruwa ba, a kusan zan iya ce maka a ƙasar ne ma baki ɗaya. Don yanzu mutum zai iya zuwa daga Chadi, Malam Aminu, tun daga mil 9 zai iya takowa a ƙasa ya zo har 'Yan Kaba, babu wani jami'i da ya tare shi ya ce kai daga ina kake, ina katin ka, ya aka ka shigo. To sai unguwannin su ma suka zama haka. Mu ana ganin cewar kamar babu matsala, wanda kuma wa'annan matsalolin suna nan suna yi mana katutu. Wallahi Malam Aminu, abubuwan da ke faruwa a cikin unguwanni da na cikin gari da sababbin unguwanni, wallahi Malam Aminu, ko banda addu'a, abubuwan da za su faru ba ƙanana bane. Kaga su matsalolin su kuma unguwannin cikin gari, matsalar da take faruwa, matasan cikin unguwar su kuma, su matasan wasu daga cikin su gurɓatattun cikin su, su kuma su suke lalata yaran unguwar da kansu. Saboda al'adar da aka yi ta da, kowane gida akan yi ɗaki a cikin soro. Lokacin da aka ba matashi ɗakin a cikin soro, iyayensa ba sa kula da ya yake shiga, ya yake fita, su waye waɗanda suke zuwa. Akwai waɗanda shaye-shaye ma suke yi a cikin ɗakunan nasu. Lokacin da dare ya tsala, iyayensa suna cikin gida, iyayen ba sa kula da me ke faruwa. Akwai waɗanda 'ya'yan mutane suke kawowa ciki, yarinya ce za a ce mata in kin je akwai ƙofa a soro ki shiga, iyayen ba sa kula. Lokacin da mutum ya bawa ɗansa ɗaki a soro.
Ya kamata ya dinga kula, yana sa masa ido, kuma yana kula da suwaye suke shiga ɗakin. Sannan cikin dare ya kamata ya zo ya bubbuga ɗakin, ya ce buɗe mun, ya buɗe, suwaye a ciki. In ya ga wanda ba ɗansa ba ne a ciki ko ba wanda ya san tare suke kwana ba ne, ya masa faɗa, ya ce me yasa ka kawo shi, daga gobe kan na sake ganin sa. Ya ka in kuma dare bai yawa ba, ya ce buɗe mara, ya tafi gidansu. Wanda iyaye ba sa wa'annan abubuwan, an saka wa yaran ragama, yadda ransu yake so haka suke yi. Akwai waɗanda za su iya ɗauko mata masu ajiye su a cikin ɗakunan su kwanaki, iyayensu ba su sani ba. Wannan wani irin rashin kulawa da tarbiyyar 'ya'ya ne? Kuma kullum mun sha faɗar wa'annan abubuwan, ya kamata mutane su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Lokacin da mutum yake da 'ya'ya, namiji ko 'ya mace, ka sani Allah ya yi maka wannan baiwar ne domin ya zama sanyin idaniya a gare ka da kuma al'umma. Lokacin da ka bari ya gurɓata, ya zama masifa ga mutane, kai me zaka ce wa ubangijin da ya baka ɗan? Tunda ai abin kiwo ne, baka kula da shi ba, ya zama abin da ya zama, ya ma damu mutane. Wataƙila ya lalata 'ya'yan mutane a unguwa, wataƙila maza da mata, ko kuma ya koya yara sata, ko kuma ya koya musu shaye-shaye. Kai wace gudunmawa kake tunanin ka ba al'umma wadda take mai kyau? Kaga mummunar gudunmawa ka bayar. Ka haifi ɗa tun yana ɗan ƙarami, baka ɗora shi akan tafarki mai kyau ba, ka bar shi ya lalace, ka ba shi gurin kwana a cikin soro, yana kai 'ya'yan mutane. Akwai waɗanda tun ba sa so za su yadda dole, saboda in dai aka aike ki gidansu sai ya zo ya tare soro da ƙarfin tsiyama, wani zai ja ta ya je cikin ɗakin da ita, ko da bai mata duk abin da ake tunanin zai mata ba, ko a bata so ne sai ya mata wasu abubuwan. Shi kuma shaidan dama kafa yake so, wanda wayannan abubuwan suna faruwa. So matsalolin ba iya sababbin unguwanni ba ne kawai, Malami, unguwannin hadda na cikin gari, waɗanda akwai kuma guraren da babu ɗakunan a cikin sorayen. Soro ne zaka ga gida ne irin ginin wadata irin na da. A al'adar Bahaushe yana yin gida da soraye ne saboda idan baki sun zo za su riƙa kwana. Wani gidan zaka ga soro uku ne da shi, wani gidan soro biyu ne da shi, Malam Aminu. Zaka ga 'ya'yan gidan a cikin sorayen ne suke zance. Iyaye ba sa tunanin me yake faruwa a cikin sorayen nan. Lokacin da zaka ga sorayen nan, Malam Aminu, babu ƙwayaye a ciki. Akwai gidan da manyan mutane ne a ciki, babu yara. Idan shi mai gidan da matarsa suka shige, wataƙila jikarsa ce ta zo take gurin su. Lokacin da ta fito zance, in za ta kai 11 ba wanda zai ƙara fitowa daga gidan. Me ake tunanin zai faru tsakanin macen da namijin lokacin da ba su samu tarbiyya ba? Wanda wannan sakaci ne da iyaye kan yi na barin damammaki miyagu su duka yawo a tsakanin 'ya'yansu, kuma ba sa kallon abin a wani mugun abu, wanda wannan abun ba daidai ba ne. Ya kamata mutane su faɗaɗa tunaninsu, su san cewar waɗannan 'ya'yan da muke da su fa yanzu, mu tunaninmu irin na da ne. Ya kamata a ce hangen nesa muke da abin da kaje ya zo. Su kuma yaran nan, basirar da suke da ita, ta ya za a yi su yi maka kwana ne, su yi wani kwanto, su tsallake yadda su ɓadda sawu yadda ba za ka gane me suke nufi ba. To su kuma iyayen sai suka miƙe hannayensu kawai, suka yi saranda, suka bar wa yaran komai, duk abin da suka gani suke daidai ne. Na sha faɗa, ba tura yaro makarantar boko da makarantar islamiyya kaɗai yaro yake da buƙata ba. Dole sai kana zama tare da yaron nan, kana daɗewa tare da shi, kana fahimtar waɗanne irin ɗabi'u yake ɗebowa a makarantar boko da kuma makarantar da take ita ta islamiyyar. Saboda akwai yaran da na sha faɗa, da bokon da islamiyyar suna zuwa ne bisa cikon umarni na iyaye, ba don haka suke so ba. Akwai kuma waɗanda suke zuwa sun gurɓata kuma suna gurɓata waɗansu a waɗannan guraren. Su kansu malaman idan ba su zama zarata waɗanda suke da kaifin tunani da ƙoƙarin kula da ɗabi'un ɗan adam da ya yake ba, ba sa iya fahimtar yaran suna cusawa yaran wata aƙidar daban. Wanda waɗannan abubuwa ne waɗanda suke marasa kyau da ya kamata iyaye kullum, na sha faɗa, idan kana son ɗanka ya ji kanka, to dole sai ka ji kansa, sai ka ja shi a jiki. Lokacin da ka mai da ɗanka sai dai ya ganka ya ji tsoro, ga babanan idan ya shigo kowa ya nutsu, babu magana ta fahimtar juna. Duk mugun halinsa ba za ka iya gani ba. Kullum a mutumin kirki zai nuna maka, kai kuma abin da kake kallo a mutumin kirki yake baya laifi, shi kuma yana da miyagun ɗabi'unsa da ya ɓoye a ƙarƙashin zuciyarsa, sai lokacin da baka nan zai gudanar da su, ko a cikin gida ko a unguwa, ko kuma lokacin da ya tafi makaranta, ko kuma lokacin da ya tafi wata unguwar. A nan gurin na yi magana, Malam Aminu, na faɗi cewar duk mutumin da yake da ya ko ɗa, sanadiyar lalacewar ta farko shine raba gurin kwana da iyaye. A ce kana da ya, nan ne gidanka, akwai gidan kakanninta, tana iya kwana a can, tana iya kwana a nan. To matsalar da ake samu, tana tafiya daga gidanka za a ce ta tafi gidan kakanninta za ta kwana.
Kuma ba za ka
To wataƙila kuma ba gidan kakannin ta tafi ba, inda ta tafi daban.
Tana kuma gani kake ta tafi can.
Tana da yancin da kawai yau in ta ga dama za ta cewa a can za ta kwana ba tare da an bata izini ba.
Eh, ba daidai ba ne. Ko da a ce hakan aka yi, to ya kamata a ce kar mutum ya bari yarsa ta riƙa kwana a gidan kakanninsa, a gidan kakanninta, iyayensa kenan ko iyayen matarsa, lokacin da ya san babu wani tsayayyen namiji a gidan wanda yake saurayi ne wanda zai zuba mata ido. Idan namiji ne shi ma ba zai yiwu ka bar shi kawai ya je ba ba tare da ka saka masa ido da wanda zai sa ido akan shige da ficensa, ƙarfe nawa ya zo. Zai iya kaiwa ƙarfe 11 ya zo ya buɗe ƙofa ya shiga, zai iya kaiwa 12. Ai jika ne, Bahaushe dama ya ce kaka mai ɓata jika. To akwai wanda kuma kakan ne shi kuma ya fi iyayen ma zafi. To idan irin haka ne sai ka bar shi. Amma akwai wanda za ga cewa in ka zo ka faɗa sai a ce ai yaro ne zai daina, ka ƙyale shi mana, ina yake zuwa, ai yana unguwa. Wanda ta'asar da ake aiwatarwa a cikin unguwar, ko wata unguwar ya je ba zai iya yin ta. Wanda idan ya tafi zai iya tafiya ya dare ma ya kwana a gidan wani abokin nasa ko a ɗakin wani abokin nasa. Idan aka yi rishin sa'a mara tarbiyya ne yana shaye-shaye, Malam Aminu, kwana za a yi ana shaye-shaye a cikin ɗakin nan. Daga nan yaro lokaci guda sai ka ga yaro ya fita daga hayyacinsa, abin ya masa kamun da ba zai iya bari ba. Wanda wannan sakaci ne na iyaye. Kamar yadda ka faɗa, abubuwa da dama mutane kan kalli gwamnati da mahukunta akan cewar ayi kaza, ayi kaza. Gwamnati ba za ta iya sanin abin da yake cikin gidajen ku ba har sai kun fito da shi fili. Bari in ba da misali, lokacin da mutum zai shiga ɗaki ya ayyana wa zuciyarsa zai kama zai rataye kansa, babu wanda yake sanin sanda zai rataye kansa sai lokacin da ya rataye kansa ya mutum an zo an gan shi. A sannan ne jami'an tsaro za su zo sai kuma su yi bincike. Wanda kaga gwamnati ba ta da idanuwa a cikin gidajen ku, ko masu gidajen ku ne idanun gwamnati. Kamar lokutan da gwamnati ke cewa ne a ƙarshen wata a zo a yi shara, a share kwata, a share ƙofar gida, mutane sai su fito su kafa majalisa, ko tsintsiya wani ba zai ɗauka ba, ba abin da ya masa zafi, wa zai share maka ƙofar gida? Kuma abin takaici, abin ciwo, Malam Aminu, zaka ga mutum yana da ƴaƴa waɗanda suke samari, waɗanda ko ba zai ce kai ɗauki manjagara da tsintsiya ku share ƙofar gidan nan, tunda ba za a fita ba sai ƙarfe 10, to ya kamata mu mori waɗannan awoyin da muka zauna a gida. Ba wanda yake yi. Gwamnati ce za ta zo ta share maka kwata?
Sai dai bacci.
Sai dai mutum ya ce ai yau sanitation, ai ba zan tashi ba sai 10 ko sai 9 sannan in shirya. Wanda ba shine manufar da ta sa aka yi abubuwan ba. Da dama akwai abubuwan da gwamnati kan yi, su kuma al'ummai suke wasarere da su, suke watsar da su, wanda ba sa morar wa'annan lokutan. Lokaci yana da matuƙar muhimmanci. Lokacin da aka ce yi kaza, a matsayinka na mai tunani ya kamata ka kalli abin da aka ce ka yi nan mai kyau ne ko mara kyau ne. Lokacin da aka ce zauna a gida, yi shara, gyara kaza, ya kamata a ce ka gyara. Ba wai sai an zo an tirsasa ka an ce ka yi ba. Ba na manta lokacin da mai girma shugaban kasa yana shugaban kasa na soja, ai akwai da'a da ake yi, wanda wannan tun da sojoji ne kan zo su kewaye unguwa da jami'an tsaro, mutane na yin sharar ta dole. Yanzu kuma mulki ne na farar hula, ai babu wanda zai ɗauki bulala ya ce dole sai ka share gidanka. Amma dai daga ƙarshe kai ne za ka yi malaria, kai ne za ka yi kwalara, kai ne za ka shiga cikin musifar da kuma za ka je ka ɗora wa gwamnatin nauyi, ka shiga asibiti, ko da magani siye za ka yi, ka ƙara wa ma'aikatan lafiyar aiki, wanda da ka share sauran bai cije ka ba, babu ƙazanta, babu kwalara, kai ma ka samu sauƙi, su ma ka rangwanta musu wahalhalu. Wanda wayannan abubuwan su ke faruwa a tsakanin ungoyinmu, wanda za ka gani abu ne zai faru, shara ce wadda za a yi ta wadda bata wuce a ɗauke ta a kai ta gurin da za a je a kai a zuba a sharar ba, amma sai a zo a ajiye ta. Gwamnati ake jira ta zo ta kwashi. Ciyayi za su fito lokacin da damuna ta yi. Idan damunan nan ta wuce, maimakon a sassaƙe gurin, a'a, barin ta za a yi, sai dai a tattaka ta har ta mutu. Wanda waɗannan abubuwan ba haƙi ne da ya rataya a wuyan gwamnati taimaka ba. Kai da kake a gurin, kai ya kamata ka taimaki kanka da kanka, ka taimaki lafiyarka, ka taimaki iyalinka. Lokacin da kunama ko wani mugun kwaron ya zo ya shige cikin wannan gurin ya zamansa, gwamnati mahukunta zai ciza ko kuma 'ya'yanka da kai, babu ruwansu, ba sa gurin. Kuma dama babu wata doka da ta ce wai gwamnati sai ta turo an share maka ƙofar gidanka. Kai kake yi. A ƙasashen da ake ci gaban ma, ƙasashen da aka ci gaban ma ake ganin cewar ai nan gurin mu ba mu ci gaba ba, an fi mu ci gaba, an yi kaza, an yi kaza. To su kansu kowa ne yake kula da lafiyar gurin shi. Wanda waɗannan abubuwan abubuwa ne wanda ya kamata mutane su kalle su. Lokacin da mutane suka samu damammakinsu na rayuwa a inda suka ga tsinci kansu, to su ya kamata su zame wa kansu gwamnatin kansu da kansu a wannan yanki wajen gyara gurarensu. Abin da ya fi ƙarfinsu kuma su yi rubutu su miƙa wa gwamnati, gwamnati sannan ta shigo ciki. A lokutan da suka wuce gwamnatin tana feshin maganin sauro, wanda akan bi unguwa unguwa a yi domin a rage Yawan sauran, menene yake kawo sauran? Kazanta, tara shara da kwatoci da sauransu, rashin gyarawa. Waɗannan abubuwan suke faruwa. To duk waɗannan abubuwan idan aka tashi sai a ɗora wa gwamnati, bayan mu kuma mabiyan ga laifukan mu a biye da mu, amma ba ma laifi to komai sai a ce Laifi sai ya zama tudu, sai ka taka naka, kai akan naka kake, sai kai dage, sai ka hango na wani, ai wane ne bai yi kaza ba.
Mu ya kamata mu ai komai sai a ce gwamnati, gwamnati ta yi.
To kai wanda ka taka ka miƙe ka hango din, me yasa baka yi shi ba? Wanda wayannan abubuwan ba daidai ba ne. Kullum na sha faɗa, lokacin da ake magana ta tarbiyya da abin da ya shafi bawa yara ilimi da kula da ɗabi'unsu da ina suka je, ina suke zuwa, da su a kuma suke tare, abubuwa ne wanda ya rataya a haƙƙi ne a wuyan iyaye. Ai gwamnati babu wata doka da ta ce gwamnati ta zo ta yi wa ɗanka tarbiyya, ta sa shi a makaranta, ta yi masa kaza. Kai ne zaka nuna wa gwamnati ɗanka ya isa sawa a makaranta, sai ka kai shi a yi masa rijista. Tunda lokacin da ake zuwa a kwankwasa gida a ce fito da shi, dole a kai shi makarantar boko, ya wuce.
Wannan ya wuce.
Yanzu kuma kai ne kake kwankwasa wa gwamnati ƙofa, dan Allah a buɗe ƙofar nan, yaron nan ya isa shiga makaranta. A wasu bangarori irin waɗansu makarantun ma da suke na shafaffu da mai ne ake ce maka an rufe, babu guri, iya kaza za a ɗauka, babu guri. A wancan lokacin kuma kai ake kira, kawo shi, mun ga ka haife shi, ya isa sa a makaranta. Kana kunci, kana ɗacin rai, zaka ɗauko shi a tsilma shi a makarantar. Yanzu kai ne kake wanke shi, ka naɗe shi, ka tafi da shi, ka ce gashi, a ce maka ba guri sai lokaci kaza. Wa'annan abubuwan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mutane su kalla da idanunsu na basira. Rayuwar da ake a da ba irin ta ce a yanzu ba, kuma kullum gaba ake ci. A wani ɓangaren ci gaban na mai haƙa rijiya, a wani ɓangaren kuma ci gaba irin na rayuwa wanda ake so. To amma mutane kullum sun tattare tunaninsu a guri ɗaya, ana barwa gwamnati komai, a ce gwamnati komai, a ce gwamnati. Gwamnati kuma ba za ta iya yin wa'annan abubuwan dukansu ba. Babu yadda za a yi ka runguma hannunka ka ce komai sai dai a yi maka.
Sai gwamnati ta yi maka.
So da yawa wasu abubuwan sai sun ɓaci ma ake sanar da gwamnatin, lokacin da ita kanta babu yadda za ta yi, sai dai ta hukunci akan abin da ya faru, ba ta hana faruwar yan ya riga ya faru. Yanzu misali, Malam Aminu, zaka ga so da yawa matasa kan yi wasu miyagun ɗabi'u na shaye-shaye tun suna farawa da farko. Ya kamata iyaye su tashi tsaye su hana, su yaƙi da abin. To sai a ba su, sai a ba su, sai a ba su, sai abin ya zama inda ya zama, har tunaninsu ya fara gushewa na su ɗauki makami su iya saran wani, ko su buga masa wuka, ko su yi masa ƙwace, ko wani abu makamancin haka. Sannan kuma sai a ce yaran nan fa sun zo, abin nasu yayi yawa. Me yasa tun yana kaɗan ba a sanar da hukuma an ɗauki mataki a kansu ba? Wanda waɗannan abubuwan abubuwa ne da ya kamata mutane su kalla da kansu, ya kamata su kawo gyara, ba su zuba ido sai dai a yi musu gyaran ba. Lokacin da kake a unguwarka, lokacin da kake a cikin gidanka, ɗakin ka ya tsage, babu wata hukuma ta kare faruwar irin waɗannan abubuwan da ta san ɗakin ka ya tsage, matuƙar baka sanar ba. Kai da ya tsage ɗin, wani mataki ka ɗauka wajen ƙoƙarin gyara shi don kar ya ci gaba? Sai ka runguma hannunka. Lokacin da ɗaki ya danne ka, mai hukuma za ta yi maka? Emergency relief za a je kawai a ce gida ya danna mutane kaza, gwamnati ta ba da taimako gwargwadon abin da za ta iya bayarwa. Amma lokacin da abin zai faru, ka sanar da yan uwanka da abokan arziki da makota a taimaka maka a gyara? Idan ma ba za a yi ba, wace gudunmawa ka bayar wajen tseratar da kanka da iyalinka? Ba zai yiwu ba mutum ya runguma hannunsa sai masifa ta danne shi, sannan kuma ya sa ihu ya ce kuma a zo masa.
Gwamnati ne ba a yi mishi ba.
Ina laifin gwamnati a ciki?
Kuma Malam Ladi, za a ga hatta a baya za a ga an samu matsaloli na ambaliyar ruwa da kuma rushewar wasu daga cikin gidaje da kuma abin nan. Za ga musamman ma irin waɗannan cunkushewar magudanan ruwa da kuma rashin gyaran magudanan ruwa, shi ma duk yana jawo irin waɗannan abubuwan da za ga mutane ne za su ce ai sai gwamnati ta zo ta yi, gwamnati ta yi. Gidanka ne fa, layinka ne fa, unguwarka ce fa, ya ba za ku haɗa a ce ku zo a gyara wajen nan ba? Saboda ruwan nan fa in ya zo zai iya mana ta'adi, ruwan nan yana shiga mana gidaje, menene matsala? In abin ya fi ƙarfin ku, sai ku kai kukan ku ga gwamnati ta zo ta yi muku, tunda akwai hanyoyi, akwai kafofi da na sadarwa da abubuwa da yawa da yanzu ga su nan burjik, da wanda in kuka yi kukan ku ma zai ishe ga kunnuwan mahukunta zuwa kawo muku ɗauki.
Yanzu Malam Aminu, a magana kwata da kake yi, duk titin da aka yi shi a cikin garin nan, masu hannu bibiyun nan manya, wani titi ne wanda ba a yi masa wadatacciyar kwata ba? Babu. Duk mutanen da suka zo yin gini a gefen wannan titin, a nan za su zo su zuba yashi ya shiga cikin kwatan nan, su zuba dutse ya shiga cikin kwatan nan, su zuba ƙasa ta ciko ta shiga cikin kwatan nan. Daga ƙarshe za ka ga fa ruwan in ya taho, Ta nan zai dinga bulbulowa, ta ramin da aka ce ruwan sama in ya zuba a titi ya shiga, ta nan ruwan zai dinga bulbulowa yana bin titi yana tafiya.
Saboda an toshe.
A nan nake so in ja hankalin mahukunta, ya kamata idan haƙi ne na KNUPDA ko kuma ma'aikatar da ita take da hurumi ta yi wannan dokar, ya kamata a yi wannan dokar a majalisa ma, ba wai a iya ma'aikatar kaɗai ba, dokar ta zama ta jihar Kano ce ta gudanar da ita. Duk mutumin da ya yi gini, Malam Aminu, a kusa da babban kwalbati, to ya tabbatar bayan ya gama gininsa sai ya biya kuɗi an kwakule wannan kwatar, yashi da siminti da dutse da waye da ya shiga ciki da ƙasa, ya tabbatar an kwashe shi, gurin nan ya koma yadda yake da. Malam Aminu, ka duba titin nan da aka yi na Sheikh Jafar, titin da ya tafi Ɗorayi. Daga nan gurin, tun daga farkon titin har ƙarshen sa, inda ya zo ya tarar da unguwa ba jikin katangar makarantar nan ba, har abin da ya kai ƙarshe, bolar da take ciki da shara da leda, Allah ne kaɗai ya san yawanta. Shin mutane sai ka ce masu guntulallin hannaye? Gwamnati ta yi kwatar, ba a ce ku share ba, amma kar ku zuba bola a ciki. Me yasa ake zuba bolar? Saboda rashin kishin kai, Malam Aminu. Da safe fa mutum zai fito da sharar gidansa, idan ya fito da sharar gidansa a leda, zai faki ido ya cilla ta a kwata, saboda tsabar rashin sanin ciwon kai. Wanda wannan ambaliyar ruwan da ake gani tana ta faruwa, lokacin da ruwan ya zo, hanyarsa da aka yi masa ta cushe, dole ya canja hanya ya shiga cikin unguwanni fa ya nemi gidajen ku ya shiga.
Ya nema masa hanya, ya nema wa kansa hanya.
Lokacin da kai gidanka yake a sama kana da ƙarfi, to wanda bai da ƙarfi shi kuma mai gidansa a durƙushe, dama da ka zo kai gidanka shi mai da shi ƙasa, kai sama, lokacin da ruwa ya cika masa, wanda jin daɗi kake da shi da kwanciyar hankali da kai kana cikin gidanka kana kwance kana ta bacci baka ma san an yi ruwa ba, shi kuma ya kwana yana kwarfar ruwa ba su rintsa ba? Wanda musulunci abin da ya nuna, ka sowa dan uwanka abin da kai kake so wa kanka. Lokacin da gidanka yake akan tudu, lokacin da gidan makocinka yake a ƙasa, duk lokacin da aka yi ruwa ya kamata ka riƙa kula da kasa kunne su a wani hali suke ciki. Idan aka gama kaga sun shiga wani hali, wace gudunmawa ya kamata ka ba su? Tallafa musu su ma yanda za su riƙa yin bacci cikin salama ko da ana yin ruwan nan. To amma ga baki ɗaya waɗannan abubuwan sun zo, an zo an watsar da su, amma da an zo yanzu gwamnati na yin titi, idan ba ta yi kwata a gefe ba, yaushe titin zai daɗe an yi shi ba a yi kwata? To an yi kwatar kun zuba shara, ko kuma an yi kwatar kun kasa gyarawa. Akwai wanda fa zai zo ƙofar shagonsa ne kwatar take, amma in ya sharo shara da tsintsiyarsa, kwatar yake watsa sharar a ciki. Saboda wanda wannan kamata ya duk mutumin da aka kama shi yana zuba shara a cikin kwata, ya kamata gwamnati ta kama shi a ɗaure shi na wasu watanni domin a yi masa ladabi. Wanda da ka cike kwata gara ma ka bar gidan naka da datti, tunda wancan kai kaɗai ne, wannan kuma al'umma kake zalunta. Wanda waɗannan abubuwan suke faruwa a maganganun da mukan yi na irin waɗannan abubuwan da ke faruwa ma na cikin unguwannin na ba da shagunan haya, da waɗanda za ga wani ya zo ya kama hayar yana kwana a ciki. Akwai shagunan da aka samar da su, Malam Aminu, ba su da banɗaki. Lokacin da mai shagon zai kwana a ciki babu banɗaki, a ina in wani abu ya kama shi zai je yi wankansa da biyan bukatarsa wajen ba haya da sauransu duka babu, a ina zai yi? Za a wayi gari a unguwannin ku riƙa ganin ana yi muku ba haya a kan layi. In an yi magana sai a ce almajirai ne.
Kuma kullum sai da daddare.
Akwai abin da ba almajiran ne ke yi ba, mutanen da suka yi shaguna a jikin gidajensu suka ba da haya kuma babu banɗakuna, kuma suka bari mutane ke kwana a ciki. Waɗannan kurakuran suke fitowa ake girba wancan abin da ake girba. Lokacin da aka zo aka yi ruwan sama ya jawo diddigar wannan ba hayar ya zuba shi a wani waje, rijiyoyinku suka ja wannan ruwa ya kawo kuka ɗiba, wasu suka sha ba sa iya shan ruwan da ake sawa a leda, kwalara za ta zo. Kai ka siyo ta da kanka. Wa'annan abubuwan da muke faɗa abubuwa ne da ya kamata mutane su kalla. Waɗannan shaguna daga waɗanda samari ke kwana da shagunan da ake gudanar da kasuwanci na tireda da saide-saiden kayayyaki zuwa aune-aune mayuka da sauransu. Yana da kyau mutane su saka ido akan wasu daga cikin masu gudanar da waɗannan sana'o'i, domin abubuwan da kan farin fakare baya ci, abubuwa ne marasa daɗi. Kamar yadda muka faɗa a makon da ya wuce, akwai mutanen da zaka ga tanana suke yi wa 'yan mata lokacin da za su riƙa jansu a jiki, kyauta musu kaya, ba su kaya kyauta, yi musu kyauta da alheri domin su ja su a jiki, domin su ɓata musu rayuwa. Waɗannan abubuwan kuma suna faruwa, kuma mun ba da misalai lokacin da rana ta taki, mai zuwa kasuwa ya tafi, mai tafiya gurin aiki ya tafi, mai leburanci ya tafi, daga yaranku sai matanku Sai kuma masu waɗannan kantinan, wanda da dama akwai wasu daga cikin masu kantinan da saboda rashin tsoron Allah kan rufe kantinan su masu shiga gidajen wasu daga cikin matan auren da ba su da kamun kai, su fasadi da su kuma su fito. Wanda waɗannan abubuwan abubuwa ne na asha da kaico. Akwai kuma waɗanda kan yi wasu muyagun ɗabi'u da mata kan yi wasunsu, su ɗebo, ka siyo shinkafa, sai ta ɗebo shinkafar tunda ta fi daraja, sai ta ce gashi a bani taliya, sai a bata canji. Wanda wasu daga cikin masu waɗannan shaguna kan yi irin wannan musayar, kuma irin wannan musayar ba ta faruwa sai an samu mummunan sabo, an zama ɗaya, an saba. Zaka ga wasu daga cikin masu kantinan nan har wasa da dariya suke da matan mutane. Wanda waɗannan abubuwan, wannan ba ɗabi'a ce ta musulunci ba. Musulunci bai ba da wannan damar ba. Ba abin da ya maka zafi da matar wani. Wanda an ka kalli wasu abubuwan, Malam Aminu, ta wata fuskar laifin kuma na mazan ne. Dan me zaka ba wa matarka damar zuwa kanti ma siyayya? Kai me ya amfanin ka? Kai ne zaka ba da kuɗin? To je ka siyo abin da ake da buƙatar ka kawo mana. Amma ka batta ta sa kullun sai ta je kanti, kullun sun saba, har suna wasa da dariya, har suna iya yin wasu maganganu, har ma watakila wani a wata aminta ta shiga tsakani. Je ki wajen wane ki ce ya baki kaza, ko ba kuɗi zai bayar, ai zan kai masa. Ina ruwanka da ita? Me haɗinka da ita? Dan me? Ba dangin iya babu na baba. Haka kawai, Malam Aminu, haka kawai zaman unguwa dan kana da kanti. Ya kamata su mutanen da suke zaune a wayannan unguwoyi, ya kamata su kula da suwaye masu kantinan nan. Ku kalli ɗabi'unsa da halayensa. Shin mutumin nan mutumin kirki ne ko mutumin banza ne? Lokacin da kuka fahimci cewar mutumin banza ne, ku yi gangami ku haɗu, ba mu yadda wane ya ci gaba da gudanar da sana'arsa a nan ba, saboda ga ɗabi'unsa, ga ɗabi'unsa, ga ɗabi'unsa, a hasashen da muke kaza zai iya faruwa, to ya tashi. A zauna da mai gurin a gaya masa, tunda ai ku ne a haƙu, gidajen ku ne a gurin, shi kuma zuwa yake. Malam Aminu, wallahi abubuwan da ke faruwa a tsakanin wasu daga cikin masu kantinan nan da mutanen da ake bari a unguwanni lokacin da rana ta taki, wallahi Malam Aminu, kare ba zai ci ba. Abubuwa ne na rashin daɗi.
Na'am, to Malam Abdullahi, mun koro bayani kuma a lokaci ya riga ya fara daga mana hannu. Za mu tafi ga sakonnin masu sauraro da kuma layukan wayoyinmu, din daga shi sun fara kaɗawa tun yanzu. Mai sauraro zai iya shigowa domin ba da tasa gudunmawa ko kuma tambaya ko kuma wani ƙarin bayani a cikin wannan shiri na ilimi da tarbiyya akan 0700931931931, ko kuma a adireshinmu na WhatsApp akan namba waya 09087126715, ko kuma ka garzaya dandalin sada zumunta da muhawara na Facebook akan Arewa Radio 93. A barin fara ɗaukan sakonnin a karta kwana kenan na WhatsApp. Wannan ke cewa, malam, zaka ga mafi yawancin iyaye zaka ga basu damu da basu fiye kula da abokanan 'ya'yansu ba, kuma ya kamata su dinga kula da abokanan da suke hulɗa da 'ya'yansu. Kuma malam, zaka ga cewar sharar kwata ba mu damu da ita ba, sai a bari a ce gwamnati ce ta yi. Sako daga Abubakar Dan Small Rijiyar Lemo. A wannan kiran sakonnin mu na dandalin sada zumunta da muhawara na Facebook. A sai sakonnin Facebook, a inda duk yawancin sakonnin na fatan alkhairi ne. Mun samu sako daga Mustapha Mina Kora Goje, sai kuma saƙon Shehu Mu'azu da kuma Muhammad Musbahu Mustapha Gabari, ya ce barka da warhaka, kai tsaye ina tare da ku daga nan kasuwar Kofar Wambai. Sako daga Musbahu. Sai saƙon Malam Usman Usman, sunana Usman Malam, muna tare da ku. A saƙonni dai duk na fatan alkhairi. Sai a saƙon Salisu Musa a Alfanda, sai kuma Abba da kuma Haruna Muhammad, sai kuma Sadiya Suleiman Yaranya da kuma Ahmad Ibrahim, sai kuma Shafi Ibrahim. Duk saƙonni ne dai na fatan alkhairi a saƙon na muke na dandalin sada zumunta da muhawara na Facebook. Bari mu tafi ga layukan wayoyinmu. Mita 93.1 Arewa Radio. Salamu alaikum, da muke tare? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu wa rahmatullah.
To, da muke tare?
Malam Aminu, tare da Abdulhadi, barkan ku da wannan lokaci.
Ga barkan ka dai.
Kai tsaye suna na Triple A, wato Abdulhadi Adam Ayaki.
To, Malam Abdulhadi.
Wato babu shakka kamar yadda yau aka koro wannan jawabi, a dori ne dai akan na wancan mako. A duk abin da za a tattauna za ka ga a kusan mu da muke zaune a cikin unguwanni, wani abin da gaskiya lallai mu ne.
Za a ga akwai mutane suna ganin wani abu yana faruwa, to amma me sakamakon wani mutum yana tsoron kai ya ce a zo a ce ya ce, sai ya ga ya koma gefe. Amma da a ce wani a gefe zai dan fara yin magana, sai ya ga ya zo nan da nan shi ma ya tsomo baki, ko kuma da zai ga wani abu ya faru ba tare da an yi magana ba, sai ya ga to ya zo ana dan zama a can ayi nan a zauna a nan ayi magana. To amma tun matsala tana farko ba zai taso shi ya bugi ƙirji ya ce kaza ne ba. To wannan ma yana damun irin wannan matsala a cikin unguwanni. Sannan kuma ɓangaren zuba kayayyaki akan tituna na musamman kayan gini, za ga wasu sun zo sun zuba musu magana sai su ga suna takama ai unguwar mu ce. Mutum burinsa kawai kamar magana unguwar mu ce, amma kuma ya kasa kawo wa unguwar wani ci gaba da inda zai dinga kula da magudanar ruwa domin ganin cewa magudanar ruwan su ba su dinga toshewa ba. Irin wannan abubuwan gaskiya su ne suke faruwa.
To
Allah ya mai da malam gida lafiya.
Mita 93.1 Arewa Radio. Salamu alaikum, da muke tare.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam, da muke tare.
Ke fatan alheri a gare ku tare da malam.
To muna godiya.
Kai zai kuna tare da Dini na Bazaura da ke unguwar Tudun Fulani.
To Malam Dini.
Malam, za ka ga cewa misali kamar wannan maudu'in da ka ɗauko na ƙarshe, akwai wata unguwar da na sani, akwai wani mai kanti wanda an san cewar ɗabi'arsa gaba ɗaya ba ta da kyau, amma saboda yana ba wa wasu daga cikin unguwanni bashin kayayyakin kanti, sai ga cewar an bashi. A malam, yanzu idan aka sami irin wannan, wace hanya kake ganin cewar za a yi domin fidda shi daga wannan unguwar, duba da gaba ɗaya ya gama siye yan unguwar da bashi, da in dai aka zo an san bashi sai ga cewar ya bayar ba tare da wani tsokaci ba, amma kuma al'adarsa ko ɗabi'arsa za a ga cewar ba mai kyau ba ce ba? Dina Bazaura Tudun Fulani, ku tashi lafiya.
To Malam Dini, muna godiya. Mita 93.1 Arewa Radio. Salamu alaikum. Salamu alaikum, da muke tare.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam, da muke tare.
Ina tare da Abba na Yarda.
To Malam Abba. Mita 93.1.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, da muke tare.
To alhamdulillah, sai dai kuna tare da Muhammad Jibrin Arziki na Ibawa.
To Malam Muhammad.
To alhamdulillah, ina muku fatan alheri a kore Arewa Radio.
Na'am, muna
To alhamdulillah, na ji abubuwan da ake tuna gaskiya ne. Mutane ya kamata da su kiyaye a koda yaushe. Fatan mu kenan kowa kiyaye, kuma al'umma na bai kuma su kiyaye a koda yaushe.
Na'am.
To alhamdulillah.
To muna godiya. Mita 93.1 Arewa Radio. Salamu alaikum, da muke tare.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam, da muke tare. Mita 93 da Amma alaikum salam, da muke tare.
Assalamu alaikum. Malam, barka da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin.
Masha Allah, kana tare da Yusuf Baban Salama daga Minjibir.
To Malam Yushau.
To alhamdulillah, ni dan tambaya da zan ko kuma ce jan hankali da nake so malami, musamman ga iyaye, ba za ka ga suna barin ƴaƴansu mata haka, wata yarinya bata kai ta riƙe waya ba, amma suna bar su da wayoyi a hannunsu haka. To ina ganin nan na ga malam dan yi jan hankali saboda illa wannan abu.
Na'am, to.
Gudunmawa ta kenan.
Mita 93, bari mu ɗauki layi na ƙarshe ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum salam, da muke tare.
Ma sha Allah, Muttaka MTK daga nan Shawa, ƙaramar hukumar Takai.
To Malam Muttaka.
Masha Allah, to malami, kamar abu gabar da ne nake so mai muhimmancin gaske musamman ga al'umma shine sau da yawa mu matsalar da muke fama da ita shine mutane suna ganin cewa duk matsalar da kawai ba ta ƙashin kansu bace ba, kawai ba matsala bace ba. Kana da makwabci ko waɗanda ake tare da su ko matsala ta unguwa, amma sai ka ga mutane kawai in dai abin ya shallake su bai shafe su ba. Shi sa matsaloli suke nan tirin kullum sun dame mu da yawan gaske, waɗanda za mu haɗu mu haɗa kai duk matsalolin da muke fama da su, insha Allah sai an samu sauƙi akan yadda ake da su. Fatan mutane za su kalla kuma tunkari matsalolin su don ganin cewa akalla an magance su. Muttaka ɗan cike daga nan Shawa, ƙaramar hukumar Takai, tashi lafiya.
To Malam Muttaka, muna godiya.
Daga wancan.
To mita 93.1.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam, da muke tare.
Muhammad Sani yi kala da kuma ƙara yana layi.
To Malam
Ni dai abin da zan ce, ina da malam fatan alkhairi da fatan Allah sai ka da faɗin gaskiya ko da ɗacin sa. Muna ba Arewa Rediyo fatan alkhairi da samu wanda suke muna ƙaruwa ƙwarai da gaske, muna godiya.
To muna godiya. Na ta Malam Bladi.
Wato Malam Aminu, a maganar da muka yi, ka san dama na ga maka shi mugu yana da tarakuna da yawa. Akwai dama kamar yadda ya faɗa makon da ya wuce, na faɗa akwai wanda mai kantin da zai zo, duk wanda ya zo zai ya san wani jigo ne shi a unguwar, to zai ja shi a jiki, har in ya nemi bashi ko wani abu zai riƙa bashi bashin kayayyaki.
Zai riƙa bashi.
In ya zo da 'ya'yansa ya ɗau biskit da alewa ya dinga bashi, sai shi ya riƙa jansa, sai ya dinga ga ai wannan yana da kirki, ai yana kaza, amma kuma ta'asar da yake yi kare ba zai ci ba. To su kuma waɗanda suke ganin kaman wai rufa musu asiri yayi, suna karɓar bashi a gurinsa, in sun samu su biya shi.
To in aka zo yin magana a ce a yana da kirki, su kuma ana ganin su ne manya a unguwa, ko su ne masu faɗa a ji, ko su ne tsageru waɗanda za su iya yi wa kowa rashin kunya lokacin da aka kawo buƙatar da ta ci karo da buƙatar su. Abin da suka kasa ganewa, wannan abin da yake musu, illar da yake musu ta fi ta abin da ta fi ta alfarmar da suke ganin ya musu. Wayannan abubuwan su ya kamata mutane su kalla kullum, a kalli meye maslahar iyalinmu da muke tafiya mu ba su a unguwa, da waɗannan mutanen masu kantina, da waɗannan mutanen masu shagunan sai da mai, da waɗannan mutanen masu awo, da masu kayan miya. Su mu tafiya muke mu ba su Wake kula mana da iyalinmu lokacin da kowa, akwai mutumin da an san shi, an san matarsa ma, lokacin da ya fita tare da ita ma akwai ɓata garin da za su haɗa baki da wani a ce ai ba sa nan, ai ba za su dawo ba sai kaza, ko kuma an san aiki suke ya san shigarka da fitarka.
a cikin unguwa. kullum yana ya san yadda
Wayannan abubuwan su ya kamata mutane a unguwanni su riƙa kalla, menene abin da yake faruwa a unguwar da nake. Kamar yadda mai waya ya bugo, wanda suke ganin cewar wai idan abu ya tsallake kansu baya tafi ko ina, wannan tunani ne wanda yake na rashin tunani. Idan misali dan wani ne ya lalace, kana ganin ka killace naka, shi bai lalace ba, ai a unguwar yake. Akwai unguwannin da suka yi kaurin suna a rashin kirki da rashin tarbiyya, wanda idan ɗanka yana nan yana da tarbiyya da iliminsa da komai, ka kula da komai, amma da ya je ya ce unguwa kaza nake, sai a jefe shi da irin ɗabi'un 'yan unguwar. Kaga masifar ta shafe shi bayan shi kuma baya ciki. To lokacin da ka rungume hannunka kake ganin aini ƴaƴana daidai suke, aini ba abin da ya dame ni, to ai suna ciki kuma nan ce unguwarsu. Za ka haife shi a nan unguwar ne, misali ka haife shi a Rimin Keɓe, ya zo ya ce shi a Na'ibawa aka haife shi, ina ne lambar gidansu, ta ina ne gidansu? Ai ba zai yiwu ba. Saboda haka kullum abin da muke so mutane su ɗauka, unguwannin da kuke inda aka haife ku, kun bar su kun koma inda gidajen ku yake, nan ne unguwannin ku yanzu. Ƴaƴanku da kuka haifa nan ne unguwanninsu.
Tarbiyyarsu da komai.
Tarbiyyarsu da komai da ta nan za su tashi. Babu mutumin da ya haifi ɗansa a unguwar da ya koma ya zauna ya gida, ya ce idan gari ya waye mahaifiyar yaron nan ta bashi mama ya sha, ya ɗauko shi ya kashi unguwar da aka haife shi ya kawo gidansu, ya ce a nan zai wuni saboda shi baya son can unguwar. Bai isa ya haka ba. Ko ɗauko matar kake ta wuni a unguwarku, a dai can kake kwana, can ne gidanka, nan ne adres ɗinka. Dan idan wani abu ya faru ka ce unguwar mu kaza, za a ce a wani da nan ne gidansa, amma ya yi aure gidansa yana Baka ciki.
ya koma can.
Saboda haka ya kamata mutane su faɗaɗa tunaninsu, su yi kishin unguwanninsu, inda gidajensu yake, inda iyalinsu suke, inda suka yi aure suka haifi 'ya'yansu, su sani cewar ba su san fa irin rayuwar da 'ya'yan nan za su yi a unguwan nan ba. Kuma ita rayuwa, Malam Aminu, kullum ina faɗa, lokacin da kai aure ka haifi 'ya'ya, Malam Aminu, to ka zata wa kanka fa za ka iya mutuwa ka bar 'ya'yan nan. Ba kowa ne 'ya'yansa ke karewa ba sannan shi ya mutu. Lokacin da baka kyautata rayuwar unguwar da kake ciki a zaune da iyalinka ba, kake ganin kai ba ruwanka, kake ganin kai ai gidanka kullum a kulle yake, kake ganin kai baka mu'amala da kowa, to akwai fa lokacin da kuma mutanen gidanka ne za su so mu'amala da al'umma. Idan gani kake kana da wadata, ko da wadatar ta ɗore, ai mutum duk wadatarsa baya wa kansa wasu abubuwan, dole ya kira wani ya masa. Idan takamar ka kai talauci ne ya dame ka, ka iya talaucin ka, kai ba ruwanka da kowa, in ma da yunwa za ku kwana ba ruwanka da kowa, to akwai lokacin da zaka buƙaci mutane. Waɗannan abubuwan su muke so mutane su kalla, kuma waɗannan abubuwan su ya kamata mutane su duba da waɗannan maganganu da muka yi, su faɗaɗa tunaninsu, su kuma ɗauki waɗannan abubuwan a darasi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Na'am, to mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na ilimi da tarbiyya kenan na yau. Sai wani satin kenan kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu tare da Malam Abdulhadi Sani Kofar Nasarawa a cikin wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa ta Arewa Radio, ni Aminu Idris da na gabatar da shirin nake cewa sai wani satin kenan idan Allah ya kai mu. Bashir Sarki Abdulkadir na nan tafa a cikin shirin na zaune bai ga gari ba.
Kan tattauna a cikin harshen Hausa zalla. Sabon salo da babu irinsa. Mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM.
Maganan zaɓe na maganan PVC na katin nan, tare muke, tare kamata a yi. An ce a yi tare a tsira tare. Tabbatar komai ya tafi lafiya. Wanda ba su karɓa katin su, su azarta su zo su karɓa katin na zaɓe. Kuma an karɓa ɗin, ranar zaɓe kowa ya tabbatar cewa an zauna lafiya, kuma kowa ya fito ya zo ya yi zaɓe yadda ya kamata.
Mita 93.1 a zangon FM.
To, mita 93.1 Arewa Rediyo ke sauraron mu a daidai wannan lokaci. Da misalin ƙarfe 4 muna tafa da shirin nan na Zaune Bai Ga Gari Ba. Amma kafin wannan, da Allah jama'a, ana cigiyar wata yarinya mai suna Humaira da ke unguwar Darmanawa. Ta fita ne jiya bayan magariba tana sanye da hijabi kalar a dace. Sa'annan kuma kafin mu tafi ga shirin namu na gaba, muna sanar da masu sauraro cewa a karatun gobe kenan da muke kawo muku na Kitabul Jana'is da bakin Malam Awal Hayya Kalla Adam Darmanawa, saboda dan sauyin lokaci da aka samu, shirin karatun zai zo da misalin ƙarfe 3:30 zuwa ƙarfe 4:30 na ranar Lahadi. Mun samu wannan sanarwa ne na ɗan sauyin lokaci da muka samu, amma da kuma ya daidaita, in Allah yadda za mu ci gaba da kawo muku a lokacin yadda ya kamata. Ga Bashir Sarki Abdulkadir a cikin shirin na Zaune Bai Ga Gari Ba.